الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da saduwa a yau ranar Alhamis, 2 ga watan Ramadan, shekara ta 1447, wanda ya muwafaka da 19 ga watan biyu, shekara ta 2026. Kamar yadda jiya a ainihin muƙaddimar mu na wannan karatu muka yi bayani, za mu shiga cikin tafsirin Suratu Al'an'am, wanda mun yi bayanin mawdu'in surar, abinda surar za ta karantar shine tsantsar tauhidi, kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki da bauta, da kuma kore bautar ga dukkanin wani makhluki kowane ne. Sannan surar ta ƙunshi waɗansu hukunce-hukunce wanda ke da alaƙa da bayi a tsakaninsu, kamar 'ya'ya da iyaye. Sannan ta yi bayani game da ainihin tafarki da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora bayinsa a kai, yake so bayinsa su gudana a kai, da kuma nuna tafarkin da ba wannan ba, babu shakka ba zai ƙulle da wanda ya riƙe shi ba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. A dunkule, wannan shine saƙon wannan sura ta ainihin Al'an'am. Za mu shiga cikin tafsirin surar kai tsaye. Surar dai ta An'am sura ce da aka saukar da ita a Makka, wato sura ce makiyya, kuma tana ɗauke da ayoyi da sun kai 165. Allah Maɗaukakin sarki a farkonta ya fara kirari da yabo wa kansa, sannan ya biyo baya da waɗansu abubuwa da ya yi na ainihin halittu waɗanda ke ƙara tabbatarwa dukkanin wani mai hankali cewa shi kaɗai ya cancanta da bauta, babu wani wanda ya cancanta a bauta masa kuma bayansa. Allah ya ce, Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard. Na'am.
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون.
Allah ya ce, alhamdulillahi, yabo da godiya sun tabbata ga Allah, alladhi khalaqa as-samawati, wanda ya halicci sammai, wal arda, ya kuma halicci ƙasai, wa ja'ala adh-dhulumati, kuma ya halicci ainihin dukkanin dangi na duhu, wan nur, kuma ya halicci dukkanin wani nau'i na haske. Duk da waɗannan ni'imomi da Allah ya yi, da waɗannan ayoyi da Allah ya bayyana, thumma, sannan sai gashi alladhina kafaru, waɗanda suka kafirce wa Allah, bi rabbihim ya'dilun, suna daidaita wato Allah da waninsa. Mana ga abin da Allah ya yi wanda ke nuna cancantarsa da bauta, amma duk da haka kafirai ba su wa'aztu da ayoyin Allah da ke nuna cancantarsa da bauta ba, sai suka sarrafa bautar ga ainihin waninsa. Wannan ya nuna ita bauta haƙƙi ne na Allah, ba a bawa wani Allah ita. Allah ya ce alhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Malamai suka ce surori da suka fara da wannan lafazi na alhamdulillah surori ne guda biyar, ko wurare ne guda biyar. Wuri na farko in ka fara lissafi ta ƙasa shine suratu Fatir. Allah ya ce alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha inna Allah ala kulli shay'in qadir. Ya fara da lafazin alhamdulillah. Sannan suratu Saba, alhamdulillahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa lahu alhamdu fil akhirah wa huwa al hakimul khabir. Sura ta biyu kenan. Sannan sai suratu abin suratul Kafi, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Sannan kuma sai wannan surar da malam ya karanta mana yanzu, alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Sannan sai sura ta farko a Qur'ani, suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin. Ma'ana surori guda biyar Allah ya buɗe da alhamdulillah. Dukkanin waɗannan surorin idan ka kalle su da kyau zaka ga bayan Allah ya yi yabo da godiya wa kansa, wanda shi ya cancanta ya haka ɗin, ya cancanta ya gwada kansa, don wani in ya gwada kansa to abin zargi ne, amma mahaliccinmu in ya gwada kansa shi ya cancanci ya gwada kansa da ainihin ayyuka nasa wanda ba mai yi sai shi. Dukkanin waɗannan surori bayan hamdala ɗin zaka ga Allah ya biyo baya da waɗansu ayyuka da yi. Alhamdulillah fatiris samawati wal ardi, kaga halittarsa ne. Alhamdulillah alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, kaga halittarsa ne. Alhamdulillah alladhi anzala ala abdi, kaga yayin magana akan ni'ima na saukar da littafi ne. Alhamdulillah alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur, nan ma ya ambaci ayoyinsa. Alhamdulillahi rabbil alamin, ya biyo baya da nuna cancantarsa da bauta da kuma ni'imomi da yawa bayansa. Ina fatar an fahimta. A nan da ya ce khalaƙar samawati, ya halicci sammai, ba sai an ce maka guda bakwai ba, saboda kamar yadda muka ambata waɗansu ɓangarori na Alƙur'ani suna fassara waɗansu ɓangarorin. Sammai guda bakwai ne in ka kalli waɗansu ayoyi, kamar yadda ƙasai guda bakwai ne. Kenan nan sai ka ƙaddara da ya ce khalaƙar samawati wal ard, bi ma'ana khalaƙar samawati sab'a wal arduna sab'a, ya halicci sammai guda bakwai kuma ƙasai guda bakwai. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahunna. Allah shine wanda ya halicci sammai guda bakwai kuma ƙasai ma kwatankwacin su. Wa ja'ala adh-dhulumati wan nur, lafazin ja'ala a nan malaman tafsiri suna fassara shi da khalaqa, mana wa khalaqa adh-dhulumati wan nur, tarin dufai Allah ne ya halicce su, wan nur kuma tarin haske Allah Maɗaukakin sarki shi ya halicce shi. To idan ka kalli waɗannan ayyukan, lalle wanda ya yi su ya cancanta a bauta masa shi kaɗai, don ba mai yin aikin sai shi. Sai ya ce duk da haka, thumma allazina kafaru bi rabbihim ya'dilun, sai gashi waɗanda suka kafirce wa Allah suna daidaita shi da waɗansunsa wajen bauta. Abinda ake nufi da bauta, kamar da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya ambata, shine ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal af'ali adh-dhahirati wal batina. Bauta gamammen suna ne ga dukkanin wani abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi. Allah yake so kuma ya yarda da shi. Akwai abin da Allah yana so, bai yadda da a yi masa shi ba a wata gaba. Tasbihi, zikiri, Allah ya yi mana umarni da mu ko? Ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kathira wa sabbihuhu bukratan wa asila. Na'am. Sai ka zo kai sujuda, an ce ka yi tasbihi, kuma Allah yana so a masa tasbihi, sai ka ce sabbih isma rabbikal a'la, sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa huwa al azizul Hakim, yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi al malikil quddus al azizul Hakim. Kai daidai, amma tasbihi kai. Allah yana so a yi masa tasbihin, amma bai yadda da a yi masa tasbihin a wannan gurin ba. Kun fahimta? Shine ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah, gamammen suna ne ga dukkanin abin da Allah ke so wa yardahu, kuma ya yarda da shi. Kun ga Allah yana so a masa tasbihi, amma bai yarda a masa irin wannan ba a wannan gabar. Da haka wani ya ce to ya za ka yi ka soki wanda ya kaza, sai ya ce a ba haka ya yadda a yi masa ba, shi yasa za a soke ka akan haka. Min al-aqwali, na maganganu ne Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Yanzu kaga karatun da muke ɗin nan magana ne, kuma Allah yana so a yi ibada ne. Tasbihi da zaka yi ibada ne, ibada ce kauliya. Tahmidi da zaka yi ibada ce kauliya, haka ne? Karatun Alqur'ani ibada ce kauliya. Al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar ibada ce kauliya. A'a, ka ce wani ɗauke kayan nan da niyyar ka samu lada, ibada ce ne kauliya, haka ne? Sallah ibada ce fi'iliya da kuma kauliya a waɗansu ɓangarori. Aikin haji ibada ce maliya, fi'iliya, kauliya, saboda dukkaninsu ana yi. Kun ga likulli ma yuhibbu Allah wa yardahu min al-aqwali wal af'ali az-zahirati, ayyukan nan na fili, wal batina, da kuma ayyukan da suke na ɓoye. Ayyuka na fili kamar wanda muka ambata, ayyuka na ɓoye ikhlasi misali, kun ga ibada ce amma ba a ganin sa a sarari, haka ne? Da haka shi yasa mutum zai abin da kana kallon kamar dan Allah ya, amma ba dan Allah ba, ko kai ka fahimci kamar ba dan Allah ya ba, kuma shi tsakani da Allah ya, haka ne? Saboda ibada ce wanda take zuci. Kamar tawakkuli, kaga ibada ce da take zuci. Kamar me? Raghba ibada ce da take zuci. Rahaba, al-khawf, ar-raja, al-inaba, dukkanin waɗannan ibadat ne waɗanda suke kalbiya, ibadoji ne na zuciya, sai dai kaga ta'asirin su a sarari, amma ibadoji ne wanda mamba mabubbugar su wato yana zuciya ne, ba kamar sallah da kana iya kallon mai yinta a sarari ba. Kun fahimta? To wai shine malam ya ce dukkanin waɗannan ɓangarori na ibada ɗin ba wanda ya cancanta a sarrafa masa su sewa sai Allah. Nan da ya ce sun mallazi na kafaru bi rabbihim ya'dilun, sannan sai gashi waɗanda suka kafirce wa ubangijinsu suna daidaita shi da waninsa, suna daidaita shi da waninsa. A'a, suna musu sallah ko suna yi musu azumi ko suna ba su zaka'a, ba haka ba ne. Mana suna ɗaukan waɗansu nau'o'i na ibada suna ba su, shine daidaita Allah da wani Allah. Jama'a kun fahimta? Bari mu ba ku misali. Yanzu ɗazun nan muka yi la'asar ko? Muwa muka yi la'asar ɗin?
Allah.
Wa Allah. Addu'a ibada ce ko ba ibada ba ne?
Ibada.
Manzo Allah ce addu'a huwal ibada. Addu'a ita ce ibada ko?
To tunda addu'a ibada ce, ba a sarrafa ta ga kowa sai ga Allah. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum Yarshudun.
yarshudun.
Kuma manzo Allah ce addu'a huwa al-ibada. Addu'a ita ce ibada, mana addu'a ɓangare ne mai girma na me? Na ibada. Kenan da wani zai daga hannunsa ya ce ya wane biya mun buƙata kaza, to yana ɗaya da wanda ya masa ruku'i ko sujuda ko ya masa la'asar. Kun gane kuwa? Ba mun ce mun yi la'asar wa Allah ba ne shi kaɗai? To in dai har mun san cewa ba wanda ake wa sallah sai Allah, ba wanda ake wa azumi sai Allah, to ko ba wanda ake roƙo sai wa?
Allah.
Sai Allah. Saboda yadda sallah take a matsayin ibada, haka roƙo yake a matsayin me? Ibada. Ibada kuma ba a sarrafa ta ga kowa sai ga Allah. Shi yasa a nan Allah ya zargi kafirai ya ce thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Sannan sai gashi kafirai suna daidaita ainihin ubangijinsu da waninsa. Wanda ya daga hannu ya kira wani idan ya bashi wani abun da ba mai bayarwa sai Allah, kamar haihuwa, kamar arziki, kamar ɗaukaka, kamar kaza, kamar kaza, wanda ba a roƙon kowa sai Allah, to ɗaya yake da wanda ya masa sallah. Mun fahimta? Dan dukkan su nau'uka ne na me? Na ibada. Galibi mutane idan ana magana akan ibada, abin da hankalinsu yake kaiwa kai shine me? Sallah, azumi, zakka, aikin haji. Waɗannan ɓangarori ne masu girma na ibada, amma ba su kaɗai ba ne suke wakiltar me? Lafazin ibada. Ina fatar an fahimta da kyau. Thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Jama'a, wannan ya nuna Allah ba shi da me? Sa'a. Allah ba shi da sa'a. Ma'ana yadda ka gamsu cewa ba wanda ya halicci sama sai Allah, ba wanda ya halicci ƙasa sai Allah, ba mai saukar da ruwan sama sai Allah, ba mai fidda tsirrai sai Allah, ba mai ba da haihuwa sai Allah, ba mai ɗaukakawa sai Allah, ba mai ƙasƙantawa sai Allah, to haka kuma ba wanda ya cancanta a bauta masa sai Allah. Dan mutum ya yarda Allah shi ke waɗancan ayyukan, amma ya ɗauki wani ɓangare na ibada ya ba wa wani Allah, wannan baya kare shi daga zama mai kafiri. Jama'a kun fahimta? Domin shi wancan tauhidi na rububiyya, su kafiran da a nan Allah Maɗaukakin sarki ke zargin su, ba wai ba su yadda da shi ba ne. A'a, abin da ba su yadda da shi ba shine tauhidul uluhiyya da asma wa sifat. Allah ramma zai iya ba mu misalai a cikin Alkur'ani mai girma na tambayoyin da an yi wa kafirai za su ce Allah kaɗai yake wannan aikin. Wala in sa'altahum man khalaqahum.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله فأنا يؤفكون.
Allah ya ce wala in sa'altahum, kuma wallahi tabbas in ka tambaye su, su suwa? Kafira. Man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Wa ya halicci sammai da ƙasai? Allah ya ce la, wallahi tabbas yaqulunna Allah, za su ce Allah shi kadai shi halicci sammai da ƙasai. Allah ya ce fa anna yufakun. To ta yaya ake kawar da hankulansu daga bautar Allah zuwa ga wani Allah? Yanzu dan girman Allah, wannan ya nuna kafirai sun yadda da tauhidin rububiyya a nan ko bai nuna ba? Ɗaya kenan. Su kansu Allah ya ce an tambaye su waye halicce ku, za su ce Allah ne. Ko? Wala in sa'altahum.
ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها.
Min ba'di mautiha.
فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله.
Walhamdulillah.
قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون.
Allah ya ce wala in sa'altahum man nazzala minas sama'i ma'an, kuma wallahi tabbas in ka tambaye su wa ke saukar da ruwa daga sama, fa ahya bihi al-arda, ya raya ƙasa da wannan ruwan, min ba'di mautiha, bayan da ta mutu, Ta bushe, ta kaikashe, la yaqulunna Allah, za su ce wallahi tabbas Allah ke wannan aikin. Allah ya ce qul alhamdulillah. To ka ce godiya ta tabbata ga Allah shi kaɗai, tunda shi ke waɗannan ayyuka. Bal aktharuhum la yaqilun. Allah ya ce kai dai mafi yawancin su ba su da hankali ne. Mana kun ce Allah shi ke wannan aikin shi kaɗai, kuma ku haɗa shi da waninsa? Me yasa ba za ku sarrafa masa bauta ba shi kaɗai, tunda shi yake aikin shi kaɗai? Akwai wacce ayar Alaramma, wala in sa'altahum man khalaqahum.
ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله.
Fanna.
فأنا يؤفكون.
Ya kaga magana ta kare a nan. Wala kuma wallahi tabbas, in sa'altahum, idan ka tambaye su, man khalaqahum, wa ya halicce su? In ka ce kai Jacob, wa ya halicce ka? Ba zai ce Jesus ba ko?
يقينا.
Ke Mary, wa ya halicce ki? Allah ce la yaqulun Allah, wallahi za su ce Allah ne. Fa anna yufakun. To ya ake kawar da hankulansu? Ka ce Allah ne halicce ka, kuma ka zo ka kira Jesus, ka zo ka kira Nana Maryam, ka kira kaza kaza, bayan ka tabbatar ba su ne suka halicce ka ba. A cikin suratu Yunus Allah ya ce ka ce wa yake saukar da ruwa daga sama? Qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi amman yamliku as-sam'a wal absar. Ka ce wa yake azurta ku daga sama ta hanyar saukar da ruwa? Wa yake ainihin azurta ku daga ƙasa ta hanyar fidda tsirrai? Wa yake mallakan dukkanin wani nau'i na ji da gani? Wa yake fidda rayayye daga matacce, ya fidda matacce daga rayayye? Wa yake gudanar da al'amura na rayuwar duniya gaba ɗaya? Ana sanyi ya kawo zafi, daga zafi ya kawo sanyi, ana cikin wato lokacin rani, damuna ta shigo, wannan ya samu arziki, wannan ya talauce, wannan ya samu mulki, wannan a ƙwace mulkin daga gare shi, wannan ta haihu, wannan ya mutu. Wa yake wannan aikin? Amman yudabbiru al'amr. Allah ya ce fa sayaquluna Allah. Za su ce wa yake wannan aikin? Allah. Sai ya ce me?
هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون.
Na ma neman ƙarshen waccar ayan ne daga wajen Alaramma, sai ya fahimci zai karanta ayar gaba.
Okay, Allah sarki.
Fa sayaquluna Allah, ƙarshen nake tambaya.
Fa sayaquluna.
Aha. A cikin suratu Yunus, fa sayaquluna Allah.
Farkon ayan ɗauko ta kai daga farko.
Na'am. Fa qul afala tattaqun.
Faƙula.
Ka ce shin Shin ba za ku tsara dokokin Allah ba?
Son ɗauko daga farko.
Jama'a, waɗannan ayoyin kaɗan ne daga cikin ayoyin Ƙur'ani da ke tabbatar da kafirai sun yarda da me? Tauhidin rububiyya, ayyukan Allah. To idan aka samu matsala shine sun yarda da wancan, amma suna kai bukatunsu wajen bayin Allah, shi yasa Allah ya ce suna daidaita shi da waɗansunsa. Ba a kalli wancan tauhidin nasu ba. Jama'a, kun fahimta? Ma'ana kenan yanzu wani kada ya ce mun yadda Allah shi halitta, shi yake kaza, shi yake kaza, shi yake kaza, dan muna yin kaza. A shi wannan kaza ɗin da ake ɗin shine abin da ya sa kafirai aka zarge su. Da haka yanzu in ka yadda Allah shi yake komai, amma ka ɗauki wani nau'i na ibada ka ba wa ainihin wani Allah, to babu shakka ka daidaita shi da wa? Ka daidaita shi da Allah. Da haka jama'a, ya zama tilas, ya zama wajibi a kanmu musamman menene ibada, me ta kunsa. Allah ya ce summa alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Sai gashi waɗanda suka kafirce wa Allah, bi rabbihim ya'dilun, suna daidaita mahaliccinsu Da ainihin waɗansunsa. A nan ya ce khalaqa samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Malamai sun ce zulumat, an ce musu zulumat da siga ta me? Da siga ta jam'i, zulumat, tarin duhu. Amma haske kuma sai aka ce wan nur, da haske. Suka ce saboda su zulumat hanyoyinsu na da yawa. Yanzu shirka zaka ga kowane wuri da irin yanayin nasu, haka ne? Amma shi musulunci guda ɗaya ne, tafarkin tauhidi guda ɗaya ne. Yasa aka ce me? Yasa aka ce wato ainihin annur, haske. Kamar zane ne da manzon Allah ya sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zana wani layi guda a gefensa, ya zana waɗansu zane-zane ƙananu, sai ce waɗannan hanyoyi, waɗannan zane-zane ƙananu su ne asubul, wato hanyoyi na ɓata. A jikin kowace hanya akwai wani shaidani da yake gayyatar mutane zuwa ga wannan hanyar. Wannan kuma miƙaƙƙen shine hanyar Allah da Allah ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman, kuma lalle wannan ita ce hanya ta mustaqiman, tsayayya, miƙaƙƙiya, mana hanyar kaɗai ta Allah da bauta, hanyar bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi kaɗai a abin da ya shafi ainihin ibada, abin da ya shafi mu'amala, abin da ya shafi rayuwa baki ɗaya. Fattabi'uhu, ku bi shi. Kaga hanyar sai aka ce fattabi'uhu saboda guda ɗaya ne. Jama'a kun fahimta? Dole kowa ya bi wannan hanyar. Kana kauce mata zaka fada hannun masu kira zuwa ga waɗancan ƙananun hanyoyi ɗin. Yasa ya ce wala tattabi'us subula, kada ku bi waɗancan hanyoyin. In kun bi su me zai faru? Fatafarraqa bikum an sabili, za su raba ku da bin hanyar Allah mai kakkiya guda ɗaya. Zalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Wannan Allah na muku wasiya da shi ne domin ku samu takawa, ku samu kariya daga ainihin azabarsa. Ina fatar an fahimta. Kuma malamai suka ce sai Allah ya ambaci az-zulumat wan nur, wato duhu da haske. Malam Sa'adi rahimahullahu ta'ala a nan yayi wani bayani mai kyau ƙarƙashin tafsirin ayan nan, ya ce hadha ikhbarun an hamdihi wa thana'i alaihi bi sifatil kamal. A wannan ayar Allah ya ba da labari game da ainihin godiya da yi wa kansa da kansa, da kuma yabo da yi wa kansa da kansa game da siffofinsa na kamala. Mana duk wata siffa ta Allah Maɗaukakin sarki da ya siffanta da siffa ce ta me? Ta ainihin kamala. Wa nu'util azamati wal jalal, da kuma siffofinsa na girma da kuma buwaya, umuman a game, a jumlace. Wa ala hadhihi al madhkurati khususan, kuma sai Allah ya yabi kansa akan waɗannan abubuwan da ya ambata a wannan ayar khususan a keɓance. In kun tuna muƙaddimar mu ta jiya, mun yi bayani akan irin wannan gabar, a kawo abu a jimlace sannan sai a rarrabe shi. Na ji mun yi bayani akan haka. Yace fa hamida nafsahu ala khalqihi samawat wal ard. Allah ya gode wa kansa akan halittar sammai da ƙasai da yayi, addallatu ala kamali qudratihi, waɗanda ke nuni akan cikar ikonsa. Kai kana kallon sama da ƙasa da tsarin halittarsu, ka san cewa wanda ya yi su wallahi bai yi su haka kawai don wasa ba. Kuma kai ka san cewa ƙudura ta yi aiki a gurin. Yadda ka ga wannan saman haka mutanen farko suka ganta, ko ba za ta rubzo ba sai lokacin da mahaliccinta ya mata umarni. Yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ja hankalinmu ya ce mu kalli sama mana, kaga wani rashin tsari. Tabarakallazi bi yadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur alladhi khalaqa as-sab'a samawati tibaqa. Shine mahallin shi, wanda ya halicci sammai guda bakwai tibaqan, wata saman wata. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Allah ya ce baka ganin wani rashin tsari, bijirewa juna a halittar da Allah mai rahama yi. Ma'ana ka kalli sama kaga wani gocewa? Wallahi ina tabbatar maka duk ƙwarewar injiniya Da architecture da wane ne, a haɗu a ainihin yi bayayyar basira, a yi wani gini wani in ya zo sai ya ce nan da ba haka aka yi ba. Haka ne? Amma har yau baka ji wani wanda ya kalli wannan halittar ta Allah ta sama ba ya ce ya aka yi can ya zama haka, ya aka yi can ya goce. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Allah ya ce farji'il basara, me da ganinka zuwa ga sama, hal tara min futur, shin kana ganin wani tsagewa? Thumma marji'il basara karratayn, sannan ka sake me da ganinka a karo na biyu. Wai kana so ka ga wani rashin tsari, wani tsagewa, wani huji. Yanqalibu ilaykal basar, ganinka zai dawo gare ka khasi'an, yana gajiyayye, bai isa zuwa ga abin da yake nema ba, wa huwa hasir, bai isa zuwa ga abin da yake nema ba. Jama'a kun fahimta? Anan shine malam yake cewa fa hamida nafsahu ala khalqis samawati wal ard. Allah sai ya gode wa kansa akan halittar samai da ƙasai da yi, addallatu ala kamali qudratihi, waɗanda ke nuni akan cikar mai ƙudurarsa. Mun yi magana akan sama, kalli ita kanta ƙasa, kana kallanta da abubuwan da Allah ya zuba a cikinta na albarkatu, da abubuwan da Allah ya ɗora a samanta na ainihin albarkatu, kai ka san cewa wanda ya wannan aikin yana da cikakkiyar ƙudura. Ƙasar za ka ganta a bushe a wani lokaci, ya saukar da ruwa a kanta ta tsatsage, bayi su zuba abin da ke da alaƙa da maslahar rayuwarsu, ya musu renon wannan abin zuwa wani lokaci, ya fidda shi zuwa wani lokaci, su girbe, ta dawo inda take, su tona ta, su ɗebi ruwa da za su sha a cikinta, su yi gini a kanta, su gina masana'antu a kanta, su ainihin rinka takawa kanta, su rinka tafiya daga gari zuwa gari a kanta, ba tare da ta rubza da su ba. Wannan ya nuna maka wanda haka yana da cikar kudura. Kalli iska, za ka ga ana iska mai ƙarfi tana jijjiga bishiyoyi masu ƙarfi, amma kai kuma da baka kai 1 bisa 10 su ba kana tafiya a ciki, sai dai rigar ka ta rinka yawo. Haka ne? Kai kana kallon wata itaciya da aka cicciɓo ta daga ƙasa da faɗi tun daga jijiyoyi aka wurgar da ita gefe guda, kai ka san ƙarfin iskan nan ba dan wani tsari da kai Allah ya maka ba, wallahi kai ma haka zai maka. Haka ne? Mana wannan ya isa nuna maka ƙudura irin ta Allah Maɗaukakin sarki, iko irin da Allah Maɗaukakin sarki. Malam ya ce a wasa'ati ilmihi wa rahmatihi, kuma wannan yake nuna maka yalwar ilimin Allah Maɗaukakin sarki, faɗin ilimin Allah Maɗaukakin sarki. Shi bawa kamala a gare shi shine a ce iliminsa ya ƙaru, ko? Mahalicinmu iliminsa baya raguwa, baya kuma ƙaruwa, baya raguwa, baya kuma ƙaruwa. Eh, baya raguwa saboda in ya ragu da ɗaya to ka ƙara samun kamala, iliminka ya ƙaru. To amma shi kuma kamili ne tuntuni, kuma na ƙasu ba zai taɓa zuwa wa ainihin ƙudurarsa ba har abada. Wa rahmatihi, kuma halittar sammai da ƙasai na nuna maka faɗin rahamar Allah Maɗaukakin sarki. Wa umumi hikmatihi, kuma na nuna maka gamewar hikimar Allah Maɗaukakin sarki. Kaga halittar sammai da ƙasai da abubuwan da aka sanya a ciki da kansu ya nuna maka wanda ya hakan gwani ne mai hikima a cikin dukkanin al'amuransa. Kun ga ilimi, rahama, hikima. Ilimi aikin sai da ilimi, Allah kuma alim ne, sai da hikima Allah Hakim ne, aikin sai da ƙudura, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Jama'a kun fahimta? Sannan ya ce wa infiradihi bil khalqi wat tadbir, wannan kuma na nuna maka kadaituwar Allah bil khalqi da halitta. Ai a can ma mun karanta cewa wala in sa'altum man khalaqahum la yaquluna Allah. In ka tambaye su waye halicce su za su ce Allah ne. Wat tadbir, kuma wannan ke nuna maka kadaituwar Allah da at-tadbir, gudanar da al'amura daga wannan yanayi a koma wannan yanayi, daga wannan yanayi a koma wannan yanayi.
Wannan yana nuna maka mai tadbiri irin na Allah Maɗaukakin sarki, kuma babu mai taya shi, ba mai bashi shawari, baya gajiyawa, ainihin gyangyaɗi baya kama shi, ballantana bacci. La ta'khudhu sinatun wala nawm. Wallahi idan kana so ka ƙara gane girman ni'imomin Allah a gare ka da kuma cancantar Allah da bauta, ka yi karatun tauhidi. Ba ka ma fahimtar girman Allah sai ka san waye shi. Kun san sanin girman abu yana sa mutum ya girmama shi. Haka ne? Na'am?
Sanin rai.
Bari mu ɗan abin nan kaɗan. Wani ya shiga masallaci, a Umar ɗan Abdulaziz ya shiga masallaci. Wani yana kwance, sai Umar ɗan Abdulaziz ya taka shi bai sani ba. Ya ce, a majnun ant, kai mahaukaci ne. Sai ainihin mukarrabansa suka hayayyako masa. Ya ce, a ku ƙyale shi, tambaya yi. Sai na bashi amsa. Ya ce, kai mahaukaci ne? Ce, ni ba mahaukaci ba. A shahidi yanzu shi wannan mutumin da ya tambayan nan, kana jin in ya san Umar ɗin ne zai wannan tambayar? Kun fahimta? Kamar kai yanzu a ce wani gwamna ko wani abu ne ya kana gani ya taka ka, yana da wahala inda kai ba wai abokinsa ba ne da kuna wasa haka ka ce kai mahaukaci ne, kai ko da hakan ne a cikin mukarrabansa ba za ka faɗa masa hakan ba. Haka ne? To me yasa baka masa haka ba? Saboda ka san ko shi waye. To abin da zai sa jama'a bawa ya ga girman Allah shine in ya san Allah din. Sannan ya ce wa ala ja'alihi dhulumati wan nur, kuma wannan ya nuna maka ni'imar Allah da faɗin wato rahamarsa na ainihin halittar dufai wan nur da kuma haske. Sai malam ya ce wa zalika, to wannan duhu da hasken da ake magana a nan fa shamilul lil hissi min zalika, ya shafi duhu da haske wanda ake iya gani, kallaili wan nahar, kamar dare da yini. Kaga dare duhu ne hissi, ko yini haske ne mai hissi. Me ma'anar hissi da ma'anawi?
Wanda ake iya gani.
Na'am?
Abinda ake iya gani.
Abinda ake nufi da hissi shine abinda da waɗannan hawas ɗin naka zaka iya idrakin sa. Misali, ka taɓa ko ka ɗanɗana ko ka gani ko ka ji, shine hissi. Akan ce cuta hissiya ko ma'anawiya. Cuta hissiya misali yanzu wanda za a gwada a ce kana fama da typhoid, malaria, kaza da sauransu. Ma'anawiya wanda yake da yake munafiki yana fama da mai cuta Da munafurci, amma kana iya ganin ta zahiri.
Ta munafurci.
Yasa Allah ta fi qulubihim marad wala takhdana bil qawli fa yatma alladhi fi qalbihi marad. Ya ce suna da mai cuta, amma ba irin wacce cuta din ba, shine hissi da mai ma'anawi. Kenan yanzu duhu, wato dare, duhu ne mai hissi ko ma'anawi? Hissi ne, saboda kana gani da idanka, har ma kai amfani da mai toci. To shine a nan malam ya ce wal ma'anawi, da kuma ainihin abin da yake na ma'ana, ka zulumatil jahali wa shakki wa shirki wal ma'siyati wal ghaflati. Kamar misali wato duhu na jahilci. Jahilci duhu ne, haka ne? Shakka game da Allah ko manzansa duhu ne, shirka duhu ne, saɓon Allah duhu ne, gafala duhu ne, wa nuril ilimi, kamar kuma haske na ilimi. Kaga yanzu hasken ilimi ba irin wannan hasken ba ne, amma kowa ya san menene haske ne. Kenan yanzu tauhidi haske ne, shirka menene?
Duhu.
Duhu ne. Sunna haske ne, bid'a menene?
Duhu.
Duhu. Ilimi haske ne, jahilci menene?
Duhu.
Duhu ne. Shine abin da malai yake magana nan, alhissi wal ma'nawi, wanda yake na fili da kuma wanda yake na ainihin ma'ana. Wal imani, kamar hasken imani. Wal yaqini, da kamar kuma haske ne yaqini. Yaqini karatun da ake kaji tabbas haka abin yake, ka aminta. Jama'a duk cikin mu nan babu wanda ya taba ganin aljanna, ko akwai? Amma mun yadda akwai ta ko babu?
Mun yadda.
Muna da shakka?
A'a.
To kenan ba ma fama da cuta ta me? Shakka.
Kun gani? Dukkaninmu ba wanda ya ga wuta, amma duk ayyukan da yanzu muke a Ramadanan nan, a karatun Alkur'ani, sadaka, wane ne, duk fa muna tsoron shiga wutan ne, ko ba mu ganta ba. Saboda muna da yaƙini da tabbas Allah ya ce uiddat lil kafirin, an tanadar da ita. To labarin da aka ba mu mun yi imani, ba mu da shakka kai. Jama'a kun fahimta? Wannan shine abin da ake nufi da ainihin alhissi wal ma'nawi, wato abin da yake na sarari da kuma na ainihin ma'ana. Wal yaqini, da kuma yaqini haske ne, shakka duhu ne. Sannan wa da'a, da da'a. Kun ga da'a haske ne. Ai me kishiyar da'a? Saban Allah ko? Shi kuma duhu ne. Ina fatar an fahimci abin da ake nufi da alhissi da alma'anawi, wato abin da yake na zahiri da wanda yake na ma'ana. Da ba ku yi haƙuri in mun takaito akan tafsirin wannan ayar ita kaɗai. Makasudi shine ya zama saƙon ya isa. Insha Allah ta'ala darasinmu da zai biyo baya za mu tashi ayar da malam ya karanta mana a karo na biyu, wallazi khalaqakum min tinin thumma qada ajala. Saboda mun shiga cikin ta yanzu wataƙila za mu iya kaiwa lokacin shan ruwa. Da haka za mu tsaya a daidai wannan gaba. Abin da muka karanta zama daidai, Allah ba mu ladansa. Abin da muka yi kuskure, Allah gafarta mana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.